على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahmati, za mu tashi marhalatu sirriyati da'awa ko kuma marahilud da'awa, shafi na 37 ko? Na'am. A bayan malam ya kawo mana batun keɓewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gharu Hira da kuma wahayi da aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai biyo bayan wannan babin da babi da ya sanya mai suna marahilud da'awati, matakan da'awa. Li da'awati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maratibu. Da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da wasu matakai da ta biyo. Almartabatul ula, mataki na farko, annubuwa, mataki na annabta. Almartabatu thaniya, mataki na biyu, inzaru ashiratiha alaqrabina, gargaɗi ga danginsa na kurkusa. Almartabatu thalitha, martaba ta uku, inzaru qaumihi, gargaɗi ga mutanensa. Almartabatu rabi'a, martaba ta huɗu, inzaru qaumin, gargaɗi ga wasu mutane, ma atahum min nadhirin min qablihi, waɗanda wani mai gargaɗi bai zo musu ba kafin shi. Wa humul arabu qatiba, su ne larabawa baki ɗaya. Kan qaumihi quraishawa kenan. Na'am. Inzaru qaumin ma atahum min nadhirin min qablihi wa humul arabu qatiba. Wato larabawa baki ɗaya ba a taɓa aiko wani manzo balarabe ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce Annabi Ismail ba balarabe ba ne. Na'am. Akwai al'arabul ariba da kuma al'arabul musta'riba ko al-musta'raba. Larabawan nau'i biyu ne. Asali wannan kabilar da suka zo suka zauna tare da mahaifiyar Annabi Ismail larabawa ne Jurhum ba, to su ari su ne al'arabul ariba. Wannan larabcin da larabawa suke yi daga zamanin Annabi Ismail da suka haɗu da wancan Jurhum ɗin suka ɗau yaran, to su ne ake kira suna musta'raba. Zuriyar Annabi Ismail larabawa ne, amma ba ariba ba ne, ma'ana ba su ne asalin masu yaran ba, ista'rabu ne, wato sun zama sun ari larabcin ne. Na sai ya zamto sun fi shahara da shi. Yanzu in ka ji balarabe to kawai na sani. Na'am, to amma kasancewar su suna da riko da nasaba, yanzu in ka je yankin ba ka rasa waɗanda suna nan akan me ariba din ba ne, su ba musta'raba ba ne. Na'am. Al-martabatu al-khamisa, martaba ta biyar, inzaru jami'i man balaghathu da'watuhu, gargaɗi ga duk wanda da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai masa, min aljinni, daga cikin aljanu, wal insi, da mutane, ila akhirid dahri, har zuwa ƙarshen zamani. Kenan da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taka matakai matakai har guda biyar. Mataki na farko, shi a karan kansa an saukar masa da wahayi, don haka ya zama annabi, amma ba a ce wa kowa gargaɗi ba. Mataki na biyu, an ba shi damar ya yi gargaɗi amma ga wasu takaitattun mutane, su ne danginsa su ma na kurkusa. Sannan aka kuma ba shi dama abin ya ƙara faɗi, ya yi gargaɗi ga mutanensa, ma'ana Ƙuraishawa baki ɗaya. Sannan aka ƙara ba shi damar ya yi gargaɗi ga Larabawa baki ɗaya. Sannan aka ba shi damar kuma gargaɗinsa ya isa zuwa duk wanda da'awar ta kai mai yawa, to wannan gargaɗin hadda ya shiga ciki. Na'am. Marhalatu sirriyati da'wa, mataki na sirranta da'awa. Ba'da nuzuli qawlihi ta'ala, bayan saukar faɗin sa madaukakin sarki, ya ayyuhal muddathir, ya kai na lulluɓe, qum, ka tashi, fa anzir, kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka, na daga cikin girmama shi kadaita shi da bauta, wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka, ai ka tsarkake tufafi na zahiri ake nufi, ai ka tsarkake ayyukanka kenan. Na'am. Warruja fahzur, ka kaurace wa gumaka, wala tamnun tastakbir, Kada ka yi kyauta kana neman ƙari, ma'ana ka yi kyauta don gobe a yi ma ramakon biki. In za ka yi kyauta kawai ka yi ta a matsayin alkhairi za ka yi, ba kana sa ran za ka samu me. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Da aka saukar da wannan shine abin da aka fara saukarwa? La, abin da aka fara saukarwa shine me? Iqra. Da iqra annabta ta sauka. Shine ake cewa nubbi'a bi iqra wa ursila bi madha? Bil muddathir. Nahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min firashihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga kan shimfidarsa wa akhadha yad'u, sai ya dinga yin kira ila ma umira bihi, zuwa abin da aka umarce shi da shi, sirran, a sirrance, limuddati 3 sinina, tsawon shekaru 3. Wa kana taharrukuhu fi hadhihi al-fatra, ya kasance motsawar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tsakanin na lokaci, wasata alladhina tarbutuhum bihi silatun, a tsakankanin waɗanda wata alaƙa ta haɗa shi da su ne, tsakankanin waɗanda alaƙa ta haɗa su da shi, mislu zawjatihi, misali matarsa. Me sila ɗin da ke tsakaninsu? Zawjiyya ko? Wa abna'ihi, da 'ya'yansa. Me silar da ke tsakanin? Bunuwa ce. Wa maulahu, da kuma maula nasa. Waye maulansa? Zaid Ibnu Haritha. Wa rabibuhu, la afwan,
نعم، ربيبه علي.
Ali ibn Abi Talib, Zaid. Wa asdiqaihi, da abokansa. To kaga wasila din da ke tsakaninsa da asdiqa nasa sadaqa ce.
نعم.
Rabib fa to rububiyya kenan. Ba zai ɗau ba shine rububiyar ba.
نعم.
Na'am. Maulahu kuma muwala ne.
نعم.
Na'am. Wa kullu man yaqma inna, da kuma duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da nutsuwa ila annahu yaktumu sirra, cewa wannan zai iya riƙe sirri. Fa kana min awailil ladina dakhalu fil islam, sai ya kasance daga cikin na farko farkon waɗanda suka shiga musulunci Khadijatu radiyallahu anha. Akwai Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, allati kanat awwala man amana billahi wa bi rasulihi, wadda ta kasance ita ce farkon wadda ta fara yin imani da Allah da manzansa, kama huwa mashhurun, kamar yadda hakan yake a shahararre. Wa hawwanat alaihi amran nas, wato ta sauƙaƙa masa al'amarin mutane, ma'ana nauyin da yake hawa kansa dangane da al'amarin mutane da ɓata mai rai da sauransu, sai zamto Khadija ta sauƙaƙa mai. Wa kanat bidhalika awwala man amara Allah rasulahu bi tabshirihi bil janna. Wa kanat, ta kasance, bidhalika, ta dalilin haka, ai ta dalilin wancan sauƙaƙawar da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta kasance awwala man amara Allah rasulahu, farkon wacce Allah ya umarci manzansa, bi tabshirihi bil jannati, cewa ayi mata bishara da aljanna. Ita aka fara cewa ana yi bishara da aljanna. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce, ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qala, ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, hadihi Khadijatu, waccan Khadija ce, qad atat, ta taho, ma'aha ina'un fihi idamun, tare da ita akwai wani ina'un mazubi, fihi idamun, a cikinsa akwai miya. Shine ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su akwai miya, suka ce mai me ba miya sai dai alkhallu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mal idamul khall ko ni'mal udumul khall, wato ai miyar ma da tafi romo shine ma mafi daɗin me, mafi daɗin miya. To dole mutum ya ɗau wannan salon a rayuwa, abin da kake da shi shi yafi, sai mutum ya zauna cikin hutu. Miya ya buƙata aka sai mai sai romo. Da miya da romo wanne ne gaba da wani? Ka ci abinci yanzu da miya da a zuba abincin shinkafa romo, wanne ne yafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ai roman ma shine ma miya mafi kyau mafi daɗi.
Da haka ɗumaman da mutum yake samu ya ci ya kaddara shi ne duk duniya ma ba wani abinci mai daɗi kamar zai ga mutum yana ci yana ƙiba. Amma mutum yana ci yana jin cewa kawai wata dusa yake ci bai sami yadda yake so ba, to ba yadda za a yi mutum ya ji daɗin rayuwa. To ta taho tare da ita akwai mazubi wanda a cikinsa akwai miya. Aw ta'amun, ko ya ce atat ma'aha ina'un fihi ta'amun, ko kuma aw sharabun atat ma'aha ina'un fihi sharabun. Wannan shakka ce daga rawi, ko dai an ce miya ce a ciki, ko an ce abinci, ko kuma abin sha. Fa idza hiya atatka, idan ta zo maka, faqra alaiha salama min rabbiha, ka karanta mata sallama daga ubangijinta, ma'ana ka ce ubangijinta yana gaishe da ita. Wa minni, sannan daga gare ni, ni ma ina gaishe da ita, in ji Jibrilu. Wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata bishara da gida a aljanna, min qasabin, wato na sarrafaffen lu'lu'u. Qasab shine kamar ka ce katakwaye, an fahimta, ko wani abu makamanta haka. To amma su an lallankwasa lu'ulu'u ne da zinare da sauransu aka yi wannan gidan. Mu misali yanzu a duniyance wannan bogular da ake yi da waye da sauransu, ai duk da ƙarfe ne. Yau to ai kaga duk da lankwasa da waye da sauransu a jiki, to shi gaba ɗaya na lu'ulu'u ne da zinare. Komai na gidan, fankar ma ta lu'ulu'u ce, in ma ana buƙatar misali. Ko yanayin aljanna baya buƙatar fanka. Daidai misali ne, daidai da weather da ake buƙata. Ba sanyi, daman ba ta la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Zamharir shine me irin mukumukun sanyi, jaura kenan. Yawa, sannan ba a ganin rana. Zafi daman ina ne matsanar ga rana ce. Allah ya kai mu. Innaka la tazmu annaka la tazmu fiha wala madha wala tadha, ba zafin rana. To aiwa Khadija bishara da gida aljanna wanda aka yi shi da sarrafaffen lu'lu'u, la sakhaba fihi, babu hayaniya a cikin sa, wala nasaba, babu gajiya a ciki. Wasu malaman suka ce daga cikin abin da za a ɗauka na darasi a nan shine kamar an yi mata aljaza'u ne min jinsil amal, wato gurin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima ta gajiyar da kanta, ta haka aka mata bishara da gidan da babu gajiya ne a cikin. Sannan la sakhab, ba hayaniya, saboda bar taɓa ɗaga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama murya ba a matsayinta na matar. Eh, da mafi girman abar misali kenan. Ibnu ammihi.
Kenan wannan gidan iya kususiya ce ta ita, ba wani wanda za a iya ba wani irin wannan gidan.
Jannatul firdaus, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nau'i biyu ce. Akwai wanda take ta gwal ce, ta zinare ce, mai kayan adon cikinta da abubuwan da za a ci abinci da abubuwan sha, komai da komai. Inda waya ma ta gwal, komai komai na gwal ne a da yawa. Akwai kuma aljanna wanda take ta zinare ce, a ta azurfa ce, ita kuma komai nata na azurfa ne, duk wani abin amfani, ginin na azurfa, komai da azurfa aka yi shi. To ai shine qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Azurfa yadda kake ganin ruwa a cikin nan, a ce wannan gorar da aka zuba ruwan ta azurfa ce, ana kuma ganin ruwan ta ciki. Sai ka hangi azurfar da za a ce ana iya hangen abin da yake bayan ta. Sai an yi ma bayanin irin kyawun nata. Shi yasa fiha ma la aynun ra'at, cikin aljanna akwai abu ido bai taba gani ba, wala udhun sami'at, kunne bai taba jin labari ba, wala khatara ala qalbi bashar, sannan bai taba ma ɗarsuwa a zuciyar mutum ba. Daga dai ɗan adam da wasiƙar jaki. Yawwa, wa duk wasiƙar jakin mutum, duk jin daɗin da zai iya lissafawa a nan duniya ba zai taɓa gano wani abu ɗaya wanda yake akwai a aljanna ba. A ce wai ya siffanta wani jin daɗi. Kai aka zo ko a irin fina-finai da ake aka hasko wani wajen, kai aka ce iya nan ne ma aljanna, ai ayi aiki. Wato aljanna kuma wuta nan, hankali ma ba zai ɗauka ba. Insha Allah kuma za a shiga. Kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Kawai sharadin a ɗaya ne kawai, a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake son shiga aljanna kawai ya bi shi. Shine jagora, shi ya san hanya.
An mutum ya bi wani kuma ya bar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to mu dai ba mu san inda za su je ba. Na dai mun sa a lahira gida biyu ne, daga aljanna sai wuta. Allah ya tsare mu. Ibnu ammihi, daga cikin wato ainihin waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai dan babban sa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda. Alladhi kana fi hijrihi, wanda ya kasance a ɗakin sa, ma'anar a ɗakin sa a ƙarƙashin kulawarsa. Wa huwa ibnu 10 sinina, yana ɗan shekara 10 ala asahil aqwali, a bisa mafi ingancin zance. Maulahu, bararren bawansa Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu, Zaid dan Haritha Allah ya ƙara masa yarda, alladhi qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi inda ma jaa abuhu yatlubuhu, yayin da mahaifin Zaid ya zo yana neman sa, bawa ne ba, an fahimta, ya zo ya gama bauta da waye da sauransu, kuma sai aka ji ƴan uwansa suka ji labarin cewa ga a garin da yake, sai suka ci masa fanshi ɗansu su tafi da shi. To da iyayen Zaid ibn Haritha suka zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi Zaid ibn Haritha, in shi'ta, in ka so fa aqim indi, ka zauna a wajena, wa in shi'ta, in ka so famtalik ma aje ka tafi tare da mahaifinka. Kai a ɗauke ka a kai ka Libya ka shekara shekara da shekaru, ɗan gidanku su zo sai a zo a koma ne, a koma gida. Kuma harkar bauta ba wai kawai. Fa qala, ya ce bal uqimu indaka, zan zauna a wajen. Da me zai zawo haka mutum ya bar mahaifinsa wanda ya yanke tsammanin za su kuma haɗuwa da mahaifin, ya bar shi ya zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san ba komai ya ja haka ba ta kyakkyawar mu'amala. Fa qama indahu, ya zauna a gurin sa, wa urifa bi Zaid ibn Muhammad, har aka san shi da sunan Zaid ibn Muhammad. Allah dan ni kasa yar. Na'am. Har aka san shi da suna Zaid ibn Muhammad hatta nazala qawluhu ta'ala, har sai da faɗin sa maɗaukaki ya sauka. Ud'uhum li'aba'ihim, ku kiraye su da sunan iyayensu. Huwa aqsatu inda Allah, shine yafi adalci a wajen Allah. Da haka aka daina kiransa da suna Zaid ibn Muhammad. Wannan abin da suke ake ya faru sai ake kira suna at-tabanni ko? Yawwa, a farkon addinin musulunci ba a hana shi ba. Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar as-Siddiq Allah ya ƙara masa yarda, wa huwa awwalu man saddaqa min ar-rijali, shine farkon wanda ya fara gaskatawa daga cikin manyan maza. Ali ibn Abi Talib a cikin yara ko Zaid ibn Haritha a cikin bayi, sannan Khadija a cikin mata, Abubakar kuma a cikin maza manya. Wa fihi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Umar, akan Abubakar ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Umar, inna Allah ba'athani ilaikum, haƙiƙa Allah ya turo ni wajen ku, fa qultum kadhabta, sai kuka ce ƙarya kake yi. Wa qala Abubakar sadaqa, shi kuma Abubakar ya ce gaskiya yake. Shi ba a kai ruwa rana da Abubakar ba. Kawai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi manzon Allah ne, kawai ya ce gaskiya yake. Saboda a sayyidina Abubakar yana kan fitra, ainihin fitrar da Allah madaukakin sarki ya halicci dan Adam akai. Wannan abubuwan na jahiliya ba su shafe shi ba. Abubakar baya shan giya, baya tata, baya kaza, baya kaza. Su waɗannan abubuwan bai yi su ba. Wa fi itari hadhihi sirriya, wato a tsakankanin wannan sirranta da awar ne, taharraka Abubakar, Abubakar ya motsa wasata aqaribihi, ya shiga cikin tsakiyar makusantansa, wa mawalihi da bararrun bayinsa, wa asdiqaihi da abokansa, wa man yatiqu bihi da waɗanda yake da aminci da su, min qaumihi daga cikin mutanensa. Ma'ana ya motsa ya shiga cikin su yana ƙoƙarin kiransu zuwa ga addinin musulunci. Fastajaba lahu nafarun karimun, wato mutane nafar, na ce adadin nafar shine mutanen da suke daga uku zuwa, to aka samu masu girma sun amsa masa. Minhum daga cikin su Usman Ibn Affan, Usman dan Affan ya musulunta a hannun wa Abubakar As-Siddiq, wa Zubair ibn al-Awwam da Zubair ibn al-Awwam, wa Talha ibn Ubaidillah da Talha dan Ubaidillah, wa Sa'd ibn Abi Waqqas da Sa'd dan Abi Waqqas, wa Abdurrahman ibn Auf da Abdurrahman dan Auf, wa Usman ibn Maz'un da Usman ibn Maz'un, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Wa Abu Salama ibn Abd al-Asad, da Abu Salama ibn Abd al-Asad, wal Arqam ibn Abi al-Arqam, da Arqam ibn Abi al-Arqam. Shi kuma mutum ne mai ƙarancin ma shekaru. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ake cikin wannan sirriya din, in sun tashi sun ji za su yi al'amuran su na addini, a gidan wa ake? Darul Arqam ibn Abi al-Arqam. Me yasa? Saboda yana gurin da ake yin as-Safa wal Marwa. Wajen Safa da Marwa guri ne wanda yake kace kamar kasuwa. Wasu suna Safa da Marwa su, wasu suna cinikayyar su da sauransu. Kaga duk inda yake da dandazon jama'a zaka iya ma'amala ka ba tare da an sai za ka ga marasa gaskiya suna haɗa meeting point a inda yake da ni da cunkoso, saboda hankali ba zai kai kansu ba ko. To shi inda gidan Arqam ibn Abil Arqam yake guri ne da yake kai ka ce kamar kasuwa ce. Da haka duk wanda ya je gurin ba za a ce me ya kawo shi ba. Da haka sai su ta sulalewa daga cikin mutane suna shiga gidan suna taruwa. Sannan shi ido ba ma zai kai kansa ba saboda ƙarancin shekarunsa ba, hankali ba zai taɓa ɗauka cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sa Abubakar za su zaɓi gidansa domin yin mitin a ciki da taruwarsa. Tunda duk magana da ake lokacin da ya musulunta ake ta wannan mitin din a gidansa bai fi shekara 18 ko shekara 20 bai kai. Da haka nan mu muke mai da kanmu ƙanana. An samu da ƙananan shekarun su waɗanda suka ba addinin musulunci wato ainihin gudunmawa. Kuma an kalli waɗanda suka musulunta a hannun Abubakar, za a kusan mutum nawa daga cikin su? In ka ɗau Abu Ubaida ibn al-Jarrah ɗaya ko Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Usman Ibn Affan, mutum shida daga cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna duk a hannun Abubakar suka musulunta. Ka haɗa da shi na nawa? Na bakwai. To kaga an tashi damar lissafin sahabbai marasa mafi ne mafi matsayi ana sa al'arba ne, duka kuma suna cikin al'asaratul mubashsharuna bil janna. Sannan sai sauran guda shida, in ka haɗa sun zama nawa? Sun zama 10. To a cikin 10 in ka haɗa da Abubakar da sauran mutum shida, mutum bakwai, du ka ce lalitar su ta tsunduma a cikin tasa ne lalitar ka matsayi ya kai matsayi kenan. Duk abin da Usman yayi a addinin musulunci, Abubakar yana da kamar su. Abin da Abdurrahman ibn Auf yayi yana da Sa'ad da sauransu. Kaga Sa'ad ibn Abi Waqqas, suna maganar shi ne wanda ya fara zara takobinsa saboda Allah. Zubair ibn al-Awwam kuma in ban manta ba shine ya fara harba kibiya a jihadi saboda Allah. Kowa dai in ka kalla a cikin zagaye yana da wata manƙaba wanda nake shi kaɗai yake banta da ita. Na'am. Wa min khilali alaqati ha'ula'i, wato a tsakankanin alaƙoƙi na waɗannan ne, akhadha al-islamu yantashiru fi Makka, sai musulunci ya dinga yaɗuwa a cikin Makka wa kharijiha, da wajen Makka. Ma'ana duk a sirrance ka kira su wani sun musulunta, shi ma sai ya duba ya ga ya aminta da su ba za su tona asiri ba, sai ya kira su. Wa dakhala fihi unasun, mutane da dama suka shiga cikin musulunci, min butuni Quraish, wayanda suka fito daga tsatsan Qurayshawa, wa mawaliha, da bararrun bayin su. Ma'ana bayi ne da su Qurayshawa ne suka yanta su. Wa mimman istahara bi islamihim, daga cikin waɗanda suka shahara da musuluntar su, minal mawali, daga cikin bararrun bayi, fi hadhihi marhala, a wannan matakin, Bilal ibn Rabah, akwai Bilal ibn Rabah, wa Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, da Suhaib ar-Rumi, wa Ammar ibn Yasir, wa waliduhu, da mahaifinsa, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, Sumayyah bintu Khubbab, Sumayya yar Khubbab, wanda aka yi mata kisa na kisan wulaƙancin da ba a taɓa yin sa ba, kuma ba a kuma yin wani kisa na wulaƙanci kamar sa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya wuce yana cewa ne: "Isbiru ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Ku ya haƙuri ya ku iyalan Yasir, makomar ku ita ce aljanna. Min fawaidi hadhihi almarhala, daga cikin fa'idoji na wannan mataki na da'awa a sirrance, na farko, anna fi ilhamillahi ta'ala li rasuli sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa a cikin kimsawar Allah ga manzon sallallahu alaihi wa sallam, an yabda bid da'wati sirran, Cewa ya fara da'awar a ɓoye, akwai ta'aliman, koyarwa, wa irshadan, da shiryarwa, liddu'ati, ga masu da'awa, fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa makanin, da guri, ila mashru'iyyatil akhdhi, zuwa shar'ancin wato ainihin al-akhdhi bil hayqati, yin riko da taka tsantsan, wal asbabi zahirati, da sabuba na zahiri, wa ma yuqarriruhu at-tafkiru, da duk abin da kyakkyawan tunani yake tabbatarwa, wal aqli salimi, da hankali wanda yake daidaitacce, min al wasa'ili, daga cikin hanyoyi, allati yanbaghi an tuttakhadha, waɗanda ya kamata a riƙe su, min ajli al-wusuli ila ghayati da'wati, domin isa zuwa wato ainihin manufofi na da'awa, wa ahdafiha, da wato ainihin burace-buracen da ake buƙata a cikin ita wannan da'awar. Ma'ana dole ne sai an yi riko da sabuba na zahiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ya ce kawai zan tona ba, zan faɗa saboda Allah ne yake kare ni ba. An gane kuwa? Da yana karɓar taimako daga Allah madaukakin sarki, amma kuma hakan ba zai hana a yi riko da sababi na zahiri ba, sababi na kariya. Kai zan zo mai da'awa kawai ya ce tunda dan Allah muke yi kawai komai ta fanjama fanjama, a ba ɗabi'ar mai da'awa ba ce, ba a yin ta fanjama, ba a yin ta fanjama fanjama. Na biyu, anna sirriyatar da'wa, haƙiƙa sirranta da'awa, marhalatun, wani mataki ne, iqtabatha dhurufun muayyana, wato waɗanda wasu dalilai sanannu suka hukunta a yi hakan. Ma'ana dalilai da suka sa aka sirranta da'awa, waɗanne dalilai ne? Rashin ƙarfi, kuma abu ne wanda yake baƙo a wurin mutanen Madina, a Makka. Da ko in aka bayyanar musu da da'awar su za su iya ba da'awar cikas, amma aka rarake su ta ƙasa. Yawa lokacin da da'awar ta fara ta tashi bayyana, ta bayyana ne da ƙarfinta. Yawwa. Yumkinu an tatakarrara, zai iya yiwuwa waɗannan dalilan su ƙara maimaituwa fi asrin min al-usuli, a wani zaman daga cikin zamuna, wa fi daulatin min ad-duwali, a cikin wata daula daga cikin dauloli, mislu duwali shuyu'iyya, kamar misalin dauloli na 'yan gurguzu. An ce yanzu kamar ka ɗau Koriya ta Arewa, ka ɗauki China, su ba su yarda da wani addini ba in ba maguzancinsu ba, ba a musu kiristanci, ba a musu musulunci. Yanzu kamar a Koriya ta Arewa kawai kakan shi shugaban ƙasar ake bautawa. Kowa doka ce sai ka aje hoton shugaban ƙasar a shi kakan sai ka aje hotonsa a ɗakinka. Kuma an ka bari hoton ya yi ƙura, za ka sha mamaki. Kaga ai bauta ta shiga. Ko gobara ce ta tashi a gidanka, ko komai bai tsira ba, hoton nan dai ya tsira. In ka bari ya ƙone, in ka shiga ko miliyan nawa kake da ita, ba ta ita ba ita za ka yi ba, aka fara fitar da hoton shi wancan kakan da ake bautawa tukunna. Wato ga irin waɗannan dololi shi ne ake kira da suna shu'iyya, ƴan gurguzu. Kawai su kama karya suka sani, ba masu kuɗi a cikin su. Su yanzu a irin su China da waye da sauransu ba irin su Dangote. Babu. Wai a ce akwai wani talaka, akwai mene mai tazarar mai kuɗi, haka ba a yi. Kawai dukiya ta gwamnati. Ba za ka taɓa yin kuɗi irin na Dangote ba. Ba zai yiwu ba. Su ma suna yi. Ga ya rage da suna ƙasar nan ta uwa America. Rasha su ma ‘yan gurguzu, dololi ne na shuyu'iyya. Ma'ana su ba su damu da wani abu sunansa addini ba, kawai ƙasa. Yawa to ga in mutum ya je musu da musulunci a bayyane sai a kashe shi. Yanzu a irin su ba hana mutane azumi ake yi ba, ba za ka yi azumi ba da sauransu. To kaga mataki ne wannan wanda za su iya ɗabbaka abin da ya faru a farkon da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za su yi da'awa su yi ta a ƙarƙashin ƙasa. Na'am. Allati la tasma'u lil muslimi, waɗanda ba sa ba da dama ga musulmi, bi mumarasati ayyi nashatin da'wi, wato ya aikata wata wato ainihin nashat. In an ce nashat shine wani revolution ake cewa ko Da'awi na da'awa, ya kawo wani abu na canji cikin da'awa Islami ta musulunci. Fa yattaru, da haka sai ya takuru, ila an yastakhfiya bidinihi, zuwa ya ɓuya da addininsa, hatta ya tamakkana, har sai ya samu kafuwa. Thumma yu'linu nashatahu bayna al-mala'i, sannan sai ya bayyanar da wato ainihin da'awarsa tsakanin mutane. Wa huwa amrun, wannan wani al'amari ne, yuqaddaru bi hasbi dhurufil bi'a, wato da ake kwatanta shi, ake kaddara shi, a lissafa shi gwargwadon zuruful bi'a, wato yanayiyyika na society din da ake rayuwa a ciki, allati ya'ishu al-muslim, wanda musulmi yake rayuwa a ciki. Ya ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. As'ilatu lil muraja'a, tambayoyi domin wato ainihin tunawa. Udhkur maratib ad-da'wa. Arba'a am khamsa? Khamsa ko? Al-martabatu al-ula النبوة.
النبوة.
المرتبة الثانية؟
الدعوة السرية.
لا لا.
نعم.
دعوة إنذار الأقارب.
الإنذار. الأقارب.
Sannan
إنذار قوم.
إنذار قومه. Sannan إنذار قوم ما أتاهم من نذير من قبل. Sannan إنذار كل من بلغته دعوته صلى الله عليه وسلم. متى كانت مرحلة سرية الدعوة؟
منذ أن نزلت سورة المدثر، يا أيها المدثر.
نعم. وإلى كم سنة؟
3.
اذكر أوائل من دخلوا في الإسلام.
خديجة في النساء. وعلي من الصغراء.
من الولدان.
نعم.
Sannan
ثم زيد من مواليه.
Sannan خديجة.
أبو بكر من ثم أبو بكر.
أبو بكر من الرجال. نعم. اذكر من أسلم من الموالي في هذه الفترة.
ياسر.
زيد ابن حارثة، ياسر، عمار.
عمار بن ياسر.
وأمه وأبوه سمية بنت ماذا؟ خباط. نعم. بلال ابن رباح. ما هي فوائد هذه المرحلة؟ Da suna malam ya kawo sai a kuma biya. Marhalatul jahri bid da'wa, mataki na bayyanar da da'awa. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara musu yarda ya ce, lamma nazalat, yayin da wannan ayar ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabina, kayi gargaɗi ga danginka na kurkusa. Fa'ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam ala safa, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hau saman dutsen Safa. Fa ja'ala yunadi, sai ya dinga shela, ya bani Fihr, ya ku banu Fihr, ya bani Adi, ya ku bani Adi. Li butunin, yana kiran ne zuwa ga wasu sukuna. Ai mun sha bayanin butun ko na li Quraishin, na Quraishawa, hatta tama'u, har sai da suka haɗu. Fa ja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja, sai ya kasance mutumin da ba zai iya fitowa ba, arsala rasulan, sai ya aiko dan aike, li yanzura ma huwa, domin ya duba menene ake ta kiransu. Fa da Abu Lahab wa Quraish, sai Abu Lahab da Quraishawa suka zo. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ara'aitakum, ku bani labari, ma'ana ku faɗa mu, law akhbartukum, da zan ba ku labari, anna khailan, cewa akwai wasu mahaya dawaki, bilwadi, a bayan gari, turidu an tughira alaikum, suna so su kawo farmaki a kanku, akuntum musaddiqiyya, shin za ku gaskata ni? Qalu na'am, suka ce eh, ma jarrabna alayka illa sidqan, ba mu taɓa tarar da wani abu da tare da kai ba face gaskiya. Qala, ya ce, fa inni nadhirul lakum, to haƙiƙa ni mai gargaɗi ne gare ku, bayna yaday azabin shadid, a gabanin azaba mai tsanani. Ma'ana ana muku gargaɗi min qabli, kamar yadda aka ce annabi Nuh, min qabli an ya'ti yawm azabun alim, kamar yana cewa ina muku gargaɗi ne kafin azaba mai tsanani ta sauka gare ku. Fa qala Abu Lahab, sai Abu Lahab ya ce, tabbal laka sa'iral yawm. Ko yawa ya faɗi mummunan kalma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce har ƙarshen zamani.
Na'am. Ali hadha jama'atana, saboda wannan ne ka tattara mu. Fa nazalat, sai sura ta sauka, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tabbat yada abi lahabin, an ce menene? Hannayen Abu Lahab addu'a ce ko su taɓe, wa tabba shi ma kuma ya taɓe. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyarsa da abin da ya samu na ‘'ya'yansa kenan ba su amfana masa komai ba. Me yasa ba su amfana mai komai ba? Tunda zai ƙarshe sa ya sula naran zata lahaba. Wa rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito, wa Muslim da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ce, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya miƙe shi na anzalallahu azza wa jalla, yayin da Allah ya saukar wa anzir ashirataka al-aqrabina, kai gargaɗi ga danginka mafi kusa. Qala, ya ce, ya ma'shar Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ishtaru anfusakum, ku fanshi kawunanku, la ughni ankum min Allah shay'an, ba zan iya amfana muku komai ba a wajen Allah. Ya bani Abdi Manafin, ya ku banu Abdu Manaf, la ughni ankum min Allah shay'a, ba zan iya amfana muku komai ba a wajen Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abbas dan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a, ba zan iya amfana maka komai ba a wajen Allah. Wa ya Safiyata ammata Rasulillahi, ya ke Safiya, wato ainihin gwaggo ko innace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allah shay'a, ba zan iya amfana miki komai ba a wajen Allah. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini ma shi'ti, ki tambaye ni abin da kike so min mali daga cikin dukiyata, wannan ba matsala, amma dai ki sani la ughni anki min Allah shay'a, ba zan iya amfana miki komai ba a wajen Allah. Min durusi hadhihi al-marhala, daga cikin darussa na wannan matakin da aka yi da'awa ta ame a bayyane, inna adama listijabati al-fawriyya, haƙiƙa rashin amsawa ta gaggawa li aqaribin nabi sallallahu alaihi wasallam, na makusantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashirati da danginsa, rashin amsawar su ila da'awatihi, zuwa ga da'awarsa, la hujjatun qati'atun, hujja ce yankakkiya, ala man yuhawiluna, akan waɗanda suke ƙoƙarin tafsira hada addini, wato ainihin fassara wannan addini, bi annahu samaratun min simaril qawmiyya, wato wata riba ce daga cikin riba ta kabilanci. Kawai Laraba sun goya mai baya ne saboda ne dan nasu ne. To amma na kusa da shi ma ƙwarmai ɗin da aka ja da su ai sun fi na nesa nesa. Riga Abu Lahab, cutarwar da yawa musulmi tana da Abu Jahal, duba dangin cikin dangin suke, amma suka ƙi karɓar addinin musulunci. To kaga wannan hujja ce zahiri yankakkiya akan duk wanda yake ƙoƙarin nuna cewa addinin musulunci kawai wani addini ne da ya samu goyon baya daga gurin wasu mutane saboda ɗansu ne ya zo da shi. Ai da tuni an waye inda haka ne, ko ba haka ba? Ai shekara 1400 da motsi a ce kawai, ai da tuni an gano an waye, amma abin daga Allah ne. Na'am. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son Hausawa. Me alamar Allah yana son Hausawa? Wani addinin yana can tsallaken ruwa, sai an tsallako teku. Ko? In na ji Hausawa ina nufin ma'anar Bahaushe da mai gamewa, da Bafulatani ma da Babarbare da kowa da kowa. To amma Allah ya turo addinin, kai yanzu ka samu Bahaushen a cikin Hausawa wanda baya sallah bai kai kashi 1 cikin 100 ba. Sanin da za a ce maguzawa ne, ba su duka su nawa ne, su nawa ne, ba a lissafi da su. To ga Allah ya turo wata kabila, wata kabila gaba ɗaya kawai ga mu nan ga mu nan, mu ba Larabawan ba, ba komai ba, amma an kawo mana addini a sadaka. Wasu na can sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su samu addinin ba. Allah ya datar da mu. To.
Yace wa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam innama qama bi hadhihi ad-da'wa, ya tsayu ne da wannan da'awar li tahqiqi makasiba, domin ya tabbatar da wasu ribobi siyadiyya na shugabanci wa maslahiyatin, da waɗanda za su jawo amfanin nika li ummatihi al-arab, ga al'ummarsa ta larabawa, bi wajhin am, wato da fuska da take gamammiya, wa ashiratihi, ya kuma jawo wani amfani da girma ga danginsa, bi wajhin khas, take bantacciyar fuska. Na biyu, tababu'un nasi an dukhuli fil islam, jinkirin mutane daga shiga cikin addinin musulunci, la dalilun, shi ma dalili ne ala mada quwwati tamakkun al'adat, wato a bisa wato ainihin nisan iko na al'adu wata qalid, wato da kwaikwayo, fil mujtama'ati, a cikin societies, allati ya'ishu ko allati ta'ishu, society da yake rayuwa zamanan tsawilan, lokaci mai tsawo, fil jahiliyyati, a cikin jahiliya, wa fasadil fitra, sannan da bacin gurbatar fitra ta dan adam, tunda nisan da su jinkirin su ya nuna akan cewa sashen da yake aiki ya daina aiki yadda ya kamata, wanda shi zai interpreting cewa musulunci abu ne mai kyau, to yayi tsatsa saboda wannan taqalid din da al'adat na jahiliya, duk abubuwa ne sun shiga sun sa fitrar ta yi ƙura. Yanzu kenan kafin ta dawo daidai suna buƙatar a yi sabis kenan. Yawa sai ta an ta zungurar wannan fitrar, in Allah ya sa da sauran ranta ta miƙe, sai ta yi aikinta. Wa yuwajihu du'at wad'an mithla hada, wato yanayi irin wannan yana fuskantar masu da'awa fil mujtama'at al-islamiyya, a cikin wasu mahallai na musulunci, allati ta'ishu fatratan, waɗanda suke rayuwa na tsawon lokaci, min zamani, na lokaci, la tasma'u li sauti al, ba sa sauraron sauti na gaskiya, wala ta'rifu sunan al-huda, sannan ban san hanyoyi na shirya ba. Zaka fahimta haka ne in ka ji tarihi ba nisa na yadda aka yi da'awar sunna a ƙasar Hausa, ko ba haka ba? Za a ga abin sai a kashe mutum ma, jiba, ƙona gida da waye da sauransu. Kaga dai society ne na musulunci, to amma kuma sautin gaskiyar yayi ƙasa. Na'am. Fa inna da'iyata, haƙiƙa shine da awayu wadahu bistinkarin shadid, wato ana ƙalubalantarsa da musantawa mai tsanani, hina yusbihu yasihu bainahum, a lokacin da wato ya kururuwa a tsakankaninsu, bi da'watil haqqi, da kira na gaskiya, wa yuhawilu i'adatahum, yake ƙoƙarin maido da su, ila fahimil islam sahihi, zuwa fahimtar musulunci wanda yake ingantacce. Ta dai a nan dai garin ina jin in ka cire Gumi a waɗanda aka zaga akan sunna, Malam Jafar ne yake biyo baya. Har yau za ka ga akwai masu gillin da cewa masu bin addinin wa Jafaru. Ba shi ba ai matsayi ne, ɗaukaka ce, ɗaukaka ce gare shi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Har in kai sunna ma a ce addinin sa ne ma, addinin yara ne, addinin su Jafar yake. Na'am. Da wani dattijan mutum ya rasu yake cewa yana sauraron karatun Malam Jafar sosai. Bayan ya rasu ba musu aka yi ta yi da shi, wallahi wallahi ba dan izala ba ne Malam Jafar. Shi wallahi bai da dan izala ba ne, saboda ai yawanci suna jin labarin ƴan izala ne a bakin maƙiyan ƴan izalar. Da haka za su zo su faɗi ƙarya da gaskiya, su ce ba sa son annabi, ba sa kaza, ba sa kaza. To shi kuma ya ji karatu batu ne kawai annabi ya ce a ba annabi ko a halak, a yi kaza ko a yi kaza, ya ce to wallahi in dai haka ne kam Jafar ba ɗan izala ba ne, ba naku ba ne. Shi ma wancan tsohon ya ce ai ba laifi Malam Jafar, kawai dai matsalarsa ciwon izala. Eh, shi ne kawai matsalarsa. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli ne ko? Allah ya datar da mu.
Amin.
Na'am. Yace inna fi khususiyatil amri, haƙiƙa a cikin keɓantuwar umarni, bi inzaril ashira, da yin gargaɗi ga dangi, isharatan, akwai nuni, ila darajatil mas'uliyya, zuwa mataki na nauyi, allati tata'allaqu bi kulli muslimin, wanda yake ratayuwa ga kowane musulmi, Wa kulli da'iyatin, da duk wani mai da'awa. Faqad kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yatahammalu al-mas'uliyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaukar wani nauyi na wata ragama tijaha nafsihi, a karan kansa, bi wasfi kaunihi mukallafan, ta fuskar kasancewarsa shi ma mukallafi ne, ma'ana akwai abubuwan da suka wajaba a kansa, shi nasa ne lallai sai ya aikata su. Wa ya tahammaluha, sannan yana ɗaukar wannan nauyin na mas'uliyya tijaha usratihi, ta ɓangaren danginsa, family nasa kenan, wa ahlihi, da kuma iyalinsa. Bi wasfi kaunihi rabba usratin, ta siffar kasancewarsa shine uban wannan dangin. Tawa an zira ashiratakal aqrabina, shi an ba shi nasa umarnin kuma an ce ma ya je ya kula da danginsa, sannan kuma a kuma fitowa gaba. Wa za asiratu, subhanallah, wa za asiratu qurba, wato wannan wata asira ce, ai wani tushe ne na kusanci. Thumma kana yatahammalu al-mas'uliyya, sannan ya kasance yana ɗaukar nauyi, yana jan ragama tijahan nasi kullihim, ta ɓangaren mutane baki ɗaya, biwasfi kaunihi nabiyyan, ta siffar kasancewarsa annabi, wa rasulan, manzo, min Allah azza wa jalla, daga Allah madaukakin sarki. Wa yashtariku ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama fil ula kullu mukallafin, wato kullu mukallafin, duk wani mukallafi yana tarayya da annabi sallallahu alaihi wa sallama a mas'uliyya ta farko, shine mas'uliyya tijaha nafsihi biwasfi kaunihi mukallafan. Wa fi thaniyati kullu sahibi usra, sannan duk wani ma'abocin iyali yana yin tarayya da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ta biyu, bayan ya kasance a cikin ta farko shi a matsayinsa mukallafi ya sauke nauyinsa, da kuma sai ya sauke nauyin iyali wanda ba sahibu usra ba ne ba fa. Shikenan ko? Yawwa. Eh, amma akwai matakin da mutum yake kaiwa duk da shi ake haɗuwa. Kawo mutum ya fara girma a gidansu da ƙananan yara, ai ba zai ce shi ba sahibu usra ba ne, ko ba haka ba? Sahibu usra ne shi ma, ba zai zuba wa yara ido su tambaɗe ba, saboda ba shi ya haife su. Na'am. Wa fi thaniya aw wa fi thalitha, a ta ukun kuma al ulama'u wal hukam, malamai da kuma wato ainihin shugabanni na hukunta ko. As'ilatun lil muraja'a. Mata ba da annabi sallallahu alaihi wasallam bid da'wati jahran?
حين أنزل الله عز وجل وأنذر عشيرتك الأقربين.
نعم. ما موقف أبي لهب من دعوة النبي صلى الله عليه وسلم؟
ينكرها.
نعم، الإنكار. اذكر ما تعرفه من دروس هذه المرحلة. كثير. كو؟
الصبر مفتاح كل شيء.
ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. بشاكا تعالى يا مسلم تاشي مواقف المشركين من دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. Sati mai zuwa ya kamata mu fara